محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da muke haɗuwa nesa da kusa mu saurari hudubar imam ya jagorance mu wannan sallah mai raka'a biyu da ya wajabta a kan kowane musulmi namiji mazaunin gida mai lafiya, ɗa ba bawa ba. Kuma wannan sallah ta Juma'a ta ɗauke mana sallar azahar. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna. Mu'assisi na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Ismail Idris, Allah ya kai rahama kabarinsa, da dukkan malaman sunna da suka gabata nesa da kusa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, na ƙara addu'a gare shi da dukkan mataimakansa, mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran rassa da ɗaiɗaikunmu masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da hikima da basira. Muna addu'a Allah ya mana jagora, Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma aikin ya dace da sunna. To, kamar yadda aka saba, ya jama'atul muslimin, wannan ƙungiya mai albarka kowane mako tana tattaunawa da gano damuwoyin al'umma. Wani lokacin damuwoyin na addini ne kai tsaye, wani lokacin damuwoyin na rayuwa ne kai tsaye, wani lokaci kuma a gauraya, domin ana bikin duniya akan na kiyama, kuma shari'a ta yadda da wannan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Saboda haka a duniya ake neman lahira. Allah ya yi mana mai kyau duniya da lahira. Da jama'ar musulmi, bisa zaman da aka yi ta tattaunawa damuwoyi daban-daban na waɗannan fitintunu da suka gallabi duniya, kowa na tsoro, ga ta can ta yi can, ga ta can ta ɓilla a can. Allah kare mu. Aka ce alhamdulillah, jihar Gombe ba ko ɗaya da ya kamu. Allah kare mu. Sauran jihohi da suka samu jarrabawa, Allah ya fidda su lafiya. Sauran ƙasashe da suka kamu, Allah ya yi musu maganin abin, irin Saudiya da sauran ƙasashe na duniya, domin idan wannan ciwo ya kama ƙasa ko ƙasar waye, to musulunci ya samu illa, domin maganar abin da yake haɗa mu guda ɗaya, za ka samu musulmai a ƙasar, za ka samu wannan abin ya samu cikas. Allah ya yi mana wannan bala'i. To, lura da Yadda hankali ya tafi gun coronavirus, ana ta faɗa yau maganar duniya da ake yi, da ta gidanka mata da maza, da ta anguwarku, da magana a garinku da jiharku da ƙasarku da duniya, maganganu na rediyo da na jaridu da maganganu na wayoyi, in an raba su da 100, to kashi 90 coronavirus ce, sauran ne aka rarraba. Saboda me? Saboda bala'i ne wanda yake lankwame rayuka ba kakkautawa. Ana tsoro kar ta shigo Kano. Da aka samu wani mutum ɗaya, ko ya aka yi, ko ya aka yi, wallahu alam, da ya kamu sai aka ce to jama'a sun kamu zuwa yanzu, wanda suka kamu a Kano suna da yawan gaske, shi yasa ma aka rufe Kano. Allah buɗe ta, Allah ya buɗe mana ita, domin rufe Kano rufe arewa ne, daga ƙarshe kuma rufe Najeriya ne, domin duk abin da kake tsammani za a kawo na masarufi ko za a kai su saya, to kashi 90 cikin 100 daga Kano yake bullowa. Saboda haka wallahi rufe Kano rufe arewa ne, rufe Najeriya ne, rufe musulunci ne, don daula ce ta musulunci. Jama'a, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan musiba ta faru irin wannan, wallahi wajibi ne mu koma addu'o'i dare da rana, safiya da maraice, mazanmu da matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwa, kowa ya yi ta addu'a. Allah ya raba mu da wannan bala'i. Wallahi addu'a gaskiya ce, wallahi addu'a tana ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito ingantacce, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Kuma aya ta tabbatar mana da wannan: innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. An ibadati ay an du'a'i, wanda suke girman kai suke addu'a, suna ce wai su sun samu komai, me za su nema a gun Allah, suna da komai. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga jahannama a kaskance. Allah kiyaye mu. Jama'a, mu rungumi addu'a da kyakkyawan aiki, domin ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Ayyuka masu kyau su suke ɗaga addu'a su kai ta gun da za a karɓa. Shi yasa daga cikin sharuɗan karɓar addu'a, mutum ya aikata mai kyau, ya mai da zalunci in ya zalunci wani, ya yi biyayya ga Allah, ya kiyaye dokokinsa. Shi yasa hadisi ya ce mana: thumma zakarar rajula ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samaa, ya rab, ya rab, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghuzziya bil haram, fa anna yustajabu la, fa anna yustajabu la. Da haram ne abincinsa, abin shansa, tufafinsa, an ciyar da shi da haram, duk daga hannunsa, duk nacinsa, yaya za a amsa masa addu'a?
Wannan ya nuna mana cewa mu yi aiki mai kyau, mu tuba, mu roƙi Allah, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Jama'ar musulmi, wannan ciwo na bala'i ya ɗauke hankali, kai ka ce ma Ramadana bai kusa ba. Duk wayyo Allah corona, an ka buɗe rediyo, wayyo Allah. Kuma coronan nan fa abin da take yi bai wuce kisa ba, ko ya wuce kisa? To amma idan da kaddara za ta kaddara wani Allah ya ƙari kwanansa, dama tun iya ciki an rubuta ranar da zai mutu da lokaci, ko corona ta zo ko ba ta zo ba, zai tsallake. To amma wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a annoba shahidi ne. Wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a annoba shahidi ne. Wa ya faɗi wannan? Al-mat'unu shahidun. Mat'un ay man mata fi ta'un, wanda ya mutu a annoba ya yi shahada. Domin shuhada'u suna da yawa, amma shahidin da ba a yi masa wanka ba, a sa masa likafani ba, a yi masa sallah, za a binne shi yadda aka same shi, shine shahidul ma'araka. Shahidin da ana bugawa tsakanin kafirai da muminai aka kashe musulmi, to wannan shine shahidin da ba a yi wa wannan, amma sauran shuhada duka ana yi musu. Saboda haka jama'ar musulmi, Ramadana ya kusa, amma hankali duk ya tafi gun corona. Ramadanan nan ina ga yau kamar 23 ga watan Shaban 1441. To kaga Ramadanan nan bai wuce mako ba, haka ne ko ba haka ba ne? Amma hankali ya tafi zuwa ga abu mai kisa kawai. Allah kiyaye mu. Saboda haka jama'ar musulmi, mu yi tattali, mu yi tanadi na fuskantar Ramadan. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yi wa Ramadana tanadi da dukkan abin da Allah ya hore musu na abincin da za su ciyar fi sabilillah, masu yin zakka da za su daidaita ta da Ramadan. Domin malamai sun yi bayani cewa idan zakkarka za ka yi ta bayan Ramadana ne dab, to in ka dawo da ita Ramadana ba ka yi laifi ba. Saboda me? Saboda ka samu ninkin ba ninkin na ladan da ake bayarwa a Ramadan. Shine fiƙihun musulunci suka yi babi ta'jilu zakati qabla waqtiha, ta'jil bil ain, jawo ko gaggauto da zakka kafin lokacinta yayi ya halatta, amma kar yayi nisa, sannan kuma kar ya zama kullun shekara sau ɗaya. In ka daidaita shi kenan. Allah taimake mu. Na'am, alhamdulillah. Muka ce Ramadana na fuskantowa, sauran 'yan kwanaki kaɗan. Ramadana wata ne zaɓaɓɓe, sayyidul ayyami aljuma'a wa sayyidul shuhuri Ramadan. Shugaban ranaku Juma'a, shugaban watanni Ramadan. A cikin Ramadana aka saukar da Alkur'ani, aka kawo shi Baitul Izza daga Lauhul Mahfuz. Daga nan kuma aka ci gaba da ɗauko shi kaɗan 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 har shekara kusan 23 ana saukarwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril shine ɗan aika. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Shi watan Ramadan A cikinsa aka saukar da Alƙur'ani jumlatan wahida daga Baitul Izza, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a sama ta ɗaya. Shi kuma Qur'ani hudan linnasi, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, hujjoji bayyanannu na shiriya, wal furqan. Qur'ani bambancewa ne, rarrabewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin sunna da bid'a, tsakanin mai kyau da mummuna. Al-furqan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wanda ya halarci Ramadan, yana mai lafiya, yana mazaunin gida, yana ɗa, yana wato namiji wato da mace, wanda duk ya kai mukallafi, to yayi azumi na Ramadan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Wanda duk ya halarci watan, to ya azumce shi. Gaskiya an samu ci gaba. Shekarun baya wasu sai su riƙa cewa ai an ce duk wanda ya gani, to wani kuma har abada ba zai gani ba. Saboda me? Saboda ba shi da ido. Wani ƙarfin idonsa bai kai ya gano jinjirin wata ba, to shi azumin banda shi kenan. To amma a gaskiya wa'azi da ahli sunna suka ci gaba da yi, Allah ji Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji Sheikh Ismail Idris da sauran malaman sunna da suka gabata, sun sha zagi akan wannan. Ai wa'azin rediyo ne, wa'azin gwamnati, wa'azin kaza, Ramadanan gwamnati, azumin kaza, aka yi ta faɗa. Amma da yake gaskiya suke yi, ba su daina ba har Allah ya karɓi rayuwarsu. To gashi nan yanzu kusan rikici akan ganin wata kusan ya kusa karewa. Gaskiya 'yan taurin kan 'yan kaɗan suka saura, su ma za su daina. Idan kuma mutum bai daina ba, ai zai mutu, to ɗansa ba zai yi ba, ai ya samu matsala. Allah taimake mu. Saboda haka faman shahida minkum shahra falyasumhu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, idza ra'aytumul hilala fasumu, idan kun ga jinjirin wata ku yi azumi. Wa idza ra'aytumuhu fa afṭiru, idan kun gan shi ku sha ruwa. Fa in ghumma alaikum fasumu 30 yawma, idan an lulluɓe muku ganin wata ba ku gan shi ba, ku yi azumi kwana 30. Kaga watan dama 29 ne mafi yawansa. Saboda haka jama'ar musulmi, ga Ramadana na zuwa, ina 'ya'ya masu albarka, ga lokacin garaɓasan lada na taimakon iyaye. Ina mawadata masu albarka, ga lokacin samun garaɓasa yayi na taimakon talakawa. Wanda duk ya baiwa mai azumi abin buɗe baki, Allah zai halicci wani azumi na musamman ya haɗa masa da nasa double. Saboda me? Saboda ya ciyar da mai azumi. Ina masu neman buƙata a gun Allah, ga lokacin neman buƙata ya yi, lokacin karɓar addu'a a cikin Ramadan. Wanda duk ya kai Ramadan ya yi addu'a, ya roƙi Allah ya ba shi bukatunsa na duniya da na lahira, ya yi addu'a ya nemi tsari daga corona. Ko ba shi ya fi damuwar mutane ba? An ce bayanin mutane 90 a cikin 100 na corona ne a yau. Ina sauran bayanai? Corona ta karɓe. To mu roƙi Allah, Allah shine maganin corona. Kuma duk wasu dokoki da ake faɗa na ƙwararru mu kiyaye. An ce a riƙa wanke hannu, har cuɗa hannu ma an ce wai sau nawa za a cuɗa ne, ko kuma a yi sakan kaza ana cuɗa hannu da sabulu kafin a sa ruwa, kafin a wanke. To kowanne allazi da nasa amanu, haka ake faɗa. Kuma kowanne mutum da irin karatunsa. Saboda haka wanda suka ba da shawara saboda karatunsu ya shafi wannan, sai a bi shawararsu.
A riƙa wanke hannu, amma musulmi akalla zai wanke sau biyar. Dama in ka ja wanke hannu, to gaskiya waɗanda ake da su ba musulmi ba ne mafi yawa. Musulmi kan dama kullum hannunsa a wanke. A ƙara wankewa, a sa wannan sinadari da ake sawa, an ce yana kashe wannan ƙwayoyin cuta, tunda ana ɗaukar su ne ta hanyar gumi da hanyar iska. Allah kiyaye mu. Kaga idan abu aka ce ba a san maganinsa ba, ba wai babu maganin ba ne, kowane ciwo yana da magani, amma Allah ya ɓoye maganin don saboda ya mana horo, la'allahum yarji'un, la'allahum yarji'un. Allah ya sauwaƙe mana. Saboda haka iyaye, mu tsare 'ya'yanmu. Ga Ramadan, 'ya'ya masu albarka, ku taimaki iyaye. Ka ba wa babanka abincin buɗe baki mai kyau, babanka ya samu jin daɗi, ya yi addu'a in ya gama azumi, ya yi buɗe baki, ya ce, "Wannan yaro, Allah ya maka albarka," ya yi maka addu'a ta samun ci gaba a duniya da lahira, da mamanka da makwabtanka da talakawa. Kai, wato Allah ya yi mana bala'i. Saudiya, idan lokacin Ramadana ya yi, idan ka ga yadda masu wadata suke kawo kayan buɗe baki a Haramaini Sharifaini da sauran masallatai, kowa yana fushi in baka ci nasa ba. Saboda me? Yana ce za ka yi masa asarar ladan da zai samu shi a yau. Saboda haka mu ma mu kwaikwayi wannan ciyarwa da shayarwa a Ramadan, mu samu lada mai ɗimbin yawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake baiwa bayinsa. Sa'annan Ramadan watan Alƙur'ani, allazi unzila fihi alƙur'an. Allah ya yaye mana wannan bala'i, a riƙa cike masallatai ana tafsiri, domin wallahi bin dokokin Allah da kuma yadda da abin da Allah yake faɗa, wallahi maganin bala'i ne. Saboda haka mai ta roƙon Allah, Allah kawo mana wannan lokaci abin sha'awa, musamman wannan sabon masallaci an kammala shi kakaf, ya samu sabon malami. Abin da nake so, nake nufi, wanda ya daɗe bai zo Gombe ba, shi aka yi mana posting. An mana posting na wanda ya daɗe bai zo Gombe ba, kuma zai zo da yardar Allah. Allah ya kawo shi. Saboda haka muna addu'a, duk wannan bala'i, wallahi in Allah ya ga dama, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kafun ne da nunun kawai, kun. Kai, Allah da iko yake. Kamar yadda in ya ga dama duk sai ya kashe kowa da kowa, har mu a masallaci ne sai mu shiga aljanna in ya ga dama. Wasu duk zai karɓi mu, duk mu shiga aljanna. Kaga ai ba a karɓi wannan ba saboda akwai mutuwa a ciki. To Allah ya sa mu daɗe muna bautar Allah. Aha, kaji wannan ka. Saboda haka jama'ar musulmi, wallahi Ramadan ɗaya daga cikin rukunan musulunci biyar ne. Wanda ya ƙaryata Ramadan ya kafirta. Wanda ya sha Ramadan da gangan sai ya yi kafara, komai ɗanyen kansa, komai jahilcinsa. Saboda haka kar a yadda a ce an ga wata, wani ce, "Kai, ban ga bako ba, na yi masa maraba." Hadisin jahilai, wai bai ga bako ba, ba zai masa maraba ba. Wai Ramadan shi ne bako, shi bai gani da idonsa ba. To musulunci ya ce mutum biyu in sun gani adalai, to ya wajaba akan kowa ya azumi.
Idan ku aka ce an ga wata wuri kaza, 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 ba ruwanka da tuhuman kowa, ka yadda kawai haka shari'a, ba ruwanka. Allah taimake mu. Sa'annan ya jama'atar musulmin, wani labari da aka kawo mana ranar lajina akwai abin tsoro. Allah sauke. Wai duk lugudan wa'azi da ake yi a duniyar yau, a yi a masallaci, a yi a Facebook, a yi a rediyo, a yi a jarida, a yi a talabijin, malamai sun bi mu gidaje sun yi wa'azi a masallatan anguwanni, ba ita ba a wa'azi. Amma wai a irin wannan lokacin wai boka zai bullo yayi tasiri. Allah aka mana nuni da wasu gidajen bokaye guda biyu manya-manya a Gombe, wai sabon bokaye. Ka san tsiyar boka da tsiyar masu goyon bayansa, sai a ce wani sabon malami ya bullo, sai a ce maka ba boka ba ne. A'a, to idan ba boka ba ne, me ya kawo magana? Wa ya tambaye ka wannan? Wai malami ne fa, wai da ka je sai ce wallahi sunanka kaza, kuma da kaza kaza ya dame ka. Wani ya ce malam ayi wa'azi sosai domin wasu masu kiran kansu ko suna cikin mutanen kirki, wallahi mutum damuwa ta dame sai ga ya lallaba cikin dare ya je. To yanzu fi sabili in banda gidadanci, a duniyar dama aka yi damfara, bari a duniyar yau da zai nemi sunanka da waya, ya nemi damuwarka ta waya, duk a faɗa masa, da ka zo ya ce sunanka kaza, kai kuma wawa sai ka yadda ce a wannan yana gani har hanji. To ka ce me na ci ɗazu, ka tambaye shi me ka ci ɗazu, kuma ya baka labari gobe digirin rana ƙarfe nawa ne a Gombe, ko kuma ka ce masa gobe idan Allah ya kai mu me za a yi a Najeriya ko a Gombe ko a unguwarsu. Makaryaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya je gun boka, tunda an siga an san boka ba kyau, sai ya ce ba boka ba ne fa. Tunda kace ba boka ba ne, to shine wai zai maka. Akwai wanda wai aka yi masa sata bata biyu, ya yi asarar dukiya, kuma ya je asarar imani, kuma ya yi asarar wani kuɗin da zai bai wa boka. Boka makaryaci, ka san baya faɗuwa. Idan abin aka yi aka bai yi ba, sai ce ni me na ce maka ma? Sai ce in kaza, ce kash, ka bata. Duk yadda ya yi ba zai faɗi ba. Kuma boka, Allah kare mu da boka. Wa ke da tarbi a nan? Wurin karɓi na shatima na. Boka zai ce kama ɗaya, kai kama ɗaya, ta bari mu gani. Sai boka ya ce Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Iblisu. Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Iblisu. Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Iblisu. To ka kama Iblisu. To wanda duk ya kama Iblisu, to idan ya ce yana son zai yi wani abu, sai a ce to ba zai yiwu ba. Idan kuma ka ce sai an yi, to akwai wahala. Kai kuma ka damu sai an yi abin, sai kama maka sharuɗa masu tsauri, masu wahala. Shi yasa wasu kana ganin mutum yana ɗan haske-haske, idan boka ya sa shi a gaba sai ya baƙin tukunya baƙi. Wallahi tallahi.
Boka, boka muguwar halitta. To idan kuma kai sa'a ka kama Allahu, sai ce an yi, an dace, amma wahalar ba yawa, nan ma ba zai barka ba. In ka kama Muhammadu, to wahalar ta fi ta Allahu yawa. Haka in ka kama Jibrilu ma, wannan wahalar ta fi wancan yawa. To boka mugu ne. Akwai masu yi da carbi, akwai masu share ƙasa su zana, su zana, su zana, akwai masu cewa idan za ka yi abu sai ka zo an duba maka. Wannan tun a Ka'aba zamanin jahiliya sunansa azlam. Akwai sahibu zilmi, shine jam'uhu azlam. Shine Allah subhanahu wataala da ya zo cikin Qur'ani ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Sai zai abu sai ya ce a jujjuya, a juya. Wani abu ne kaman agogon bango a Ka'aba, sai a murda a juya. In ya zo ya tsaya akan amarani rabbi, sai a ce da sa'a. In ya tsaya akan nahani rabbi, a ce ba sa'a. In ya tsaya akan sifir, sai a ce bai yi ba, a sake juyawa. Shi ne wasu suka ɗauka yanzu da sunan addini, da sunan musulunci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu an shay'in lam yuqbal ko lam tuqbal lahu salatu 40 yawma." Ya je gun ɗan bugun ƙasa ya tambaye shi abu, kuma bai yadda da abin da aka faɗa ba fa, bai yadda ba, amma zuwan da ya yi ba a karɓan sallarsa kwana 40. Kwana 40 ba a karɓar sallarsa. Wanda ya je ya yadda kuma ya kafirce Ƙur'ani. Idan aka yi rashin sa'a bai tuba ba har ya mutu yana kafiri, yana boka ko mai zuwa gun boka, to ba za a sallace shi ba a ahli sunna, sai a nemo boka dan uwansa ce shine limami. Allah ya sauke. Saboda haka jama'ar musulmi, maza da mata, akwai boka a bypass, ko kar mu faɗi anguwar. Kuma an ce muna nan muna an sa mutane suna duddubawa. Wani tsabar iskanci sai ya canja kama yake zuwa, don ya san laifi yake yi, sai ya canza riga, ya canza kaza, ya je gun boka a bypass. Wani boka kuma ta nan, boka ce mace, ta anguwan nan haka, wajen anguwa ukun nan. Ita ma wani ya ce, makwabci ya ce, ni makwabci sai, amma zan ƙoƙarin sai da gidan nan, ba zan iya hana shi ba. Ya ce, amma malam, za ka yi mamaki irin mutanen da za ka gani a gun. Wani makaryaci sai gan shi da gemu da sunna da komai, amma makaryaci ne. Boka yake zuwa wai ya masa aiki, wai zai masa aiki. Ya yi wa kansa aikin mana. Don me zai ce ka ba da wani abu in shi ya san gaibu? Ya nemo kuɗin man da kansa. Na me sai ka bashi kuɗi? Wallahi tallahi, tauhidin nan sai an koma an yi lukutan wa'azi a kansa, domin wasu na komawa ruwa. Ko wallahi babu dalilin kafa Izala sai wannan kaucewan, babu dalilin yin masallaci sai wannan kauce-kaucen. Saboda haka jama'ar musulmi, kar mu yadda mai ta wa'azi. In kaga wani zai je gun wani ya ce malami ne, zan je gunsa, ce to da littafi za ka je ka ɗau karatu? In dai malami ne, to karatu yake bayarwa ko wa'azi yake yi. Amma in dai ka ji wani zai je gun malami ba da littafi ba, ba wai zai je a yi masa wa'azi ba ko fatawa zai yi ba, kuma zai je gun malami, ce to boka gun boka, ƙarya kake, boka ne. Malami wa'azi, malami karantarwa, malami karanta fatawa, ya faɗa wa mutane amsa. Amma duk wanda ka ji ya ce shi malami ne, baya karantar da kowa, waya ma sunansa malam, saboda malam yana da arha yanzu. Ka san da malam bai da daraja, Amma da aka zo yanzu, in za a ba mutum da za ce malam wane. Honorable da yawa malamai ne. Saboda me? Honorable malam wane. Eh, malam ya yi daɗi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To da wa ke san malam ɗin? Wai an ce in an ce maka malam, wai wani bawan Allah ne mai ƙoƙarin kamantawa. To ku duba ku gani wanda ake ta ce musu malam malam ɗin, su malam ɗin ne da gaske zai baka karatu? Mu dai mun san malam ko na tsangaya ne darasu yake yi. In malamin suna ne masanin littafi, karantarwa ke da wa'azi. Amma kana hanya malam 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 baya karantar da kowa, to ƙarya ne, ba malam ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.